Naɗe-naɗen mukamai daban-daban da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ke yi na tayar da ƙura a fagen siyasar jihar Kano da ake yi wa lakabi da ta Dabo Tumbin Giwa. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya yi naɗe-naɗen mukamai da ke da nasaba da siyasa guda 106, waɗanda lissafi ya nuna cewa za a batar da sama da naira miliyan 36 a duk wata wurin biyan su albashi. Binciken kwakwaf da jaridar Daily Trust ta yi ya nuna cewa da dama daga cikin waɗannan mataimaka da gwamnan Kano ya naɗa ba su ma da labarin ko nawa ne yawan kuɗin albashinsu, saboda babu yawan kuɗin a rubuce a takardar shaidar ba su waɗannan mukamai. Ana zargin wasu gwamnonin Najeriya da wuce makaɗi da rawa wurin bayar da mukamai da mafi yawanci ba su da wani tasiri ga al'ummomin jihohinsu. Amma kuma ana kashe maƙudan kuɗaɗe da suka cancanci shiga ta wata hanya da waɗanda suka zaɓi gwamnonin za su mora. A yanayi na matsin tattalin arziki da kuma irin ɗimbin dukiya da ake kashewa wurin gudanar da gwamnati, wasu na sukar yadda wasu gwamnoni ke naɗe-naɗen mukamai na babu gaira babu dalili, tare da nuna cewa ya kamata a sanya idanu a dubi abin da idon basira. Gwamnonin jihohi da ake zargin su da wannan wadaƙa da dukiyar gwamnati su ne jihohin Adamawa da Kano da Niger da Plateau, da kuma jihohin Akwa Ibom da Ebonyi da ke kudancin Najeriya. A jihar Adamawa, ɗaukar mataimaka na musamman guda 46 kan yada labarai kaɗai da gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya yi a baya-bayan nan ya jawo zafafan martani musamman daga 'yan jam'iyyar adawa. Naɗin waɗannan ƙarin mutane 46 na zuwa ne watanni 2 bayan naɗa wasu ire-irensu guda 103, waɗanda kiyasi ya nuna za su laƙume naira miliyan 28 daga lalitar gwamnati a kowane wata. Haka ma a jihar Niger, irin wannan naɗe-naɗe na gwamna Muhammad Umar Bago ya tayar da ƙura matuƙa a jihar, har ma tsakanin wasu jami'an jam'iyyar APC mai mulki ta jihar. A dalilin ƙarin naɗin wasu mata 90 da gwamnan ya yi baya ga 41 da ya naɗa da farko a irin waɗannan mukamai na siyasa. Abinda wasu 'yan jihar da suka zanta da jaridar Daily Trust ke ganin kamata ya yi a sanya maƙudan kuɗaɗe da za a kashe wa 'yan siyasan a ɓangarorin kiwon lafiya da ilimi na jihar. Jihar Akwa Ibom da ke kudancin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Umo Bassey Eno za ta kashe sama da naira miliyan 73 ne wurin hidimta waɗanda da dama daga cikin al'umma ke ganin ana biyan su ne kaɗai sakamakon irin rawa da suka taka wurin kafuwar gwamnati, saɓanin hidimtawa al'ummar jiha baki ɗaya. Wannan lamari na kisan maƙudan kuɗaɗe da wasu ke da ra'ayin ta hanyoyi da ke da nasaba da siyasar gwamnonin ne kaɗai. Haka yake a jihohin Filato da Ebonyi kamar yadda rahotanni suka bayyanar. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.